Misalin ƙarfe 3:30, DPO na Central Police Station da ke Daura ya samu labarin cewa akwai wata mota ɗauke da mutane waɗanda aka yi safarar su, kuma za a tafi da su Nijar, a shiga da su Libya. In sun samu dama ma a tsallakar da su ta teku ƙasashen Turai, waɗanda suka taso daga kudancin Najeriya, za a yi safarar su. Kuma kowa ya san cewa safarar mutane laifi ne a dokar ƙasa. Nan da nan bai yi ruwa a ƙasa, bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya tafi wannan wuri, kuma Allah ya ba da nasara. Lokacin da suka tare wannan mota a unguwar Baraji da ke cikin garin Daura, direban ya tsallake ya ruga da gudu, ya bar fasinjojin su 15, waɗanda yake daga cikinsu takwas mata, bakwai maza ne. Mun samu wannan mota tana nan a hannunmu, sannan mun ceto waɗannan, yawancinsu mata ne da mazaje kuma matasa. A ciki akwai Rafi'at Ogunkekun ya shekara 22 da ke ƙauyen Adodo da ke jihar Ogun State, da Razak Temitope ɗan shekara 22 wanda yake a jihar Ondo, da Chidinma Ngoze ɗan shekara 19 da ke jihar Imo, Christopher Moses ɗan shekara 28 jihar Delta, Bridget Ebebo mace wacce take 'yan shekara 24 'yan jihar Edo, Chinwende Nwosu namiji ne ɗan shekara 27 da ke jihar Imo, Grace Emmanuel mace 'yan shekara 25 da ke jihar Edo, Shewemimo Rujibat mace ce 'yan shekara 18 da ke jihar Lagos, da Chiwendu Chinwewu mace ce 'yan shekara 19 da ke jihar Imo, da Idowu Jomoloju mace ce 'yan shekara 27 da ke jihar Lagos, da Oserimbo Destin ɗan shekara 24 namiji wanda yake zaune a Abuja, da Olunwa Gospel Ngozi namiji ɗan shekara 22 da ke jihar Imo, da Salam Salim ɗan shekara 22 namiji da ke jihar Edo, da Prince David ɗan shekara 22 da ke jihar Edo, da Chibozu Amadi ko Amadi ɗan shekara 30 da ke jihar Abia. Waɗannan su 15 su ne kamar yadda muke gani an ceto su. Da girma kwamishinan 'yan sanda dandana ya sa aka ba su ruwa da abinci ganin yanayin da suke ciki, sannan ya ba da umarnin cewa a kai su asibiti domin a duba lafiyarsu.